Subhanallah, Allah ya tsare mu. To yanzu gaba ɗaya rayuwar wai ba a more ta, ba ajin daɗi, sai ana kyamar nawa na manzon Allah. Da zarar kana bin shari'a annabi, kai ba kawai aka ɗauke ka, kai ɗan ci baya cikin al'umma aka ɗauke ka, kai ba gida ce an ka ɗauke ka, kai ɗan tsanani an ka ɗauke ka, ɗan zafin kai addini aka ɗauke ka. A'a, tafasashin ruwan zafi muke yawo da su akan ai ba zafin kai wanga shine asali. Wallahi muna nan akan shi. Ita ce ka'ida ta musulunci. Kai musulmi kana da user manual. Duk wayewa da zamanancin da ya zo ci karo da addininka, sai ka aje shi hagu, ka riƙa musuluncinka, ka bi a dama. Wannan shine kawai. Duk abin da za ka yi, ka je ka shiga duk abin da ake yi. Ba ce ma aka yi ka ba aikin gwamnati, ka bar siyasa, ka bar karatun boko, ka bar siyasa, ka bar noma, ka bar kiyo, ka bar kaza. Wani zai ce to an haka ne mi za a yi? Baka gane ba ne, ruɗe kake, kwakwalwarka ta cushe. Ka je ka yi duk abin da za ka, amma dai ka yi taka tsantsan. Dokoki da tsari na shari'a ka kula da su. Duk abin da zai taba su ka shige shi, sai inda dole ta cimma, you have no way out, to wannan sai ka afka. Allah ya san yanzu an fi ƙarfinka, ba ka iyawa, dole ta cimma, sai ka yi. In ka kare, ka yi istighfari. Ko baka yi istighfarin ba, baka da laifin ko don ka yi istighfarin, ƙarin tawadu'u ne ga Allah maɗaukakin sarki. To kaji, duk wanda ya kyamaci wani abu da annabi ya zo da shi, walau amila bi, ko da ya aikata shi, kafara. Subhanallah, Allah maɗaukakin sarki ya tsare.